ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka ta 4 ga watan Ramadana, shekara ta 1445, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 14 ga watan uku shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, a garin Kumo, Akko Local Government. Yau muna cikin Suratu Annaml, a cikin tsakiyar ƙissar Annabi Suleiman da Annabi Dawud mahaifin shi, da Allah yake ba mu labari irin ni'imomi da Allah ya yi wa shi Annabi Suleiman. Wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Surar ta ci gaba da bayani dangane da mulkin Annabi Suleiman da sarautar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Allah ya ce wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi, sai aka haɗawa Suleiman rundunoninsa cikin aljanu da mutane, wat tairi da tsuntsaye, fahum yuzauna, ana kare su, ana tsare su kada su yi gaba ko su baya, shine yuza'un. Kalmar yuza'una daga alwaza'u ne a Larabci, wanda yake nufin alkaffu wal man'u, a tsare abu a hana shi zuwa inda ba a so ya je. Kamar yadda ake cewa waza'ahu ani zulmi waza'an, an hana shi zalunci. Idan kaffahu anhu wa hum yuzauna, ana hana rundunar ta mutane ne, ta aljanu ne, ta tsuntsaye ne, ta dabbobi ne, da Allah ya koro masa su, ya haɗa masa su, suna tafiya. Fahum yuzauna, ana tsare su, ana hana su ci gaban shi Annabi Sulaiman. Kalmar waza'a daga alman'u ne da alkafu, kamar yadda Sayyidina Uthman bin Affan yake cewa inna Allaha La yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Inna Allah la yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Allah yana ba da dama mai mulki ta dalilin mai mulki da sarauta ya sa ya hana wasu abubuwa mutane su ji tsoronsa, saboda akwai mulki a hannunsa, irin abin da ƙur'ani ma baya iya hana su. Wani ya ce wala yaza'un nafsal lajuja anil hawa minan nasi illa wafirul aqli kamilu. Duk dai ana so a nuna mana kalmar wato yaza alman'u kenan. Wala yamna'u an-nafsal lajuja anil hawa kenan. Minan nasi illa wafirul aqli kamilu. Allah ya haɗa wa Annabi Sulaiman rundunoninsa na yaƙi ko kuma rundunoni na halittar Allah cikin aljanu, cikin mutane, cikin tsuntsaye. Wa hum yuza'una ay mahbusuna wa majmu'una bi nizamin wa tartib. An tsare su, an tara su, suna kan tsari, suna kan tafiya akan daidai, ba wanda zai wuce wani. Bi haythu la yatajawazu ahaduhum makanahu, ba wanda zai wuce gaban dan uwan shi ko kuma wanda ya fi shi matsayi ko wazifarsa wanda aka dora shi. Abinda ake nufi, duk da yawan wannan runduna, tarin tsuntsaye gaba ɗaya, tarin dabbobi gaba ɗaya, tarin aljanu duka, mutane duka, lahum man yaza'uhum anil fawda wal ittirab wa hum yuzauna, suna da wanda zai tsare su ya hana su yin hayaniya da yin rudu. Bari in daɗa fassara mana ma'anar fahum yuzauna daga waza'a. Yanzu ba gashi ana karatu ba, ga 'yan hizba nan suna tsatsaye a cikin yara da manya, suna ba wa kowa wurin zaman da ya dace da shi, shine fahum yuzauna ɗin. Ma'ana yukaffuna wa yumna'un, mutanen da za su ba da tsari kar a wuce wuri wuri, kada a shiga inda ba a so a shiga. Da yawa malamai sun yi bayani cewa Annabi Suleiman wannan kaɗan ne daga cikin mulkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. An bashi mulkin mutane, aka haɗa masa da mulkin aljanu. Masu mulkin mu na nan duniya sai dai su mulki ɗan adam, shi ma ɗan adam ɗin na garinsu ko na jiharsu. To shi kuma duk mutane yake mulka. Allah ya ƙara haɗa masa da mulkin aljanu gaba ɗaya. Ba su kaɗai ba, Allah ya daɗa haɗa masa mulkin tsuntsaye duka, har tsuntsu yana ƙarƙashin mulkin Annabi Suleiman. Yawan nasu ya isa wannan runduna da Allah ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal ins. Allah kaɗai ya san iya adadin yawan halittan da Allah ya haɗa Annabi Suleiman a wannan lokaci. Duk da cewa Ƙur'ani ya yi magana an haɗa su wuri guda, amma gaskiya maukibi ne mai girma, hashadi ne kabiri, taro ne babba mai yawan gaske. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaito mana abin da tururuwa ta faɗa akan Annabi Suleiman lokacin da ta ga wannan runduna tasa yana tafiya, ya zo zai wuce, sai ga tururuwa tana magana. Hatta idza atau ala wadin naml. Allah ya ce Annabi Suleiman yana cikin tafiya har sai da ya zo wani kwari na tururuwa, cinnaku. Kalat namlatun, sai wata tururuwa take cewa, ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum, ya ku tarin tururuwa tururuwa, ku shiga gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da rundunarsa yahtimannakum su tattaka ku su kakkarya ku. Wa hum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Wannan hatta ɗin ibtida'iyya ce, ubtudi abihal kalamu, ta fara zance ne. Qalat namlatun, La yahtimannakum, tururuwa ce take magana. Wannan maganar la yahtimannakum din maganar tururuwa ce, ba maganar mutum ba ne. Daga alhatmu ne. Alhatmu a larabci shine kasru shay'i, kasru ash-shay'i. Kada Suleiman da rundunar su zo su tattake ku, ku shiga ɗakunan ku, saboda ba su sani ba. Ita kuma tururuwa ba ta san cewa Annabi Suleiman yana jin abin da take faɗa ba. Tururuwa da kanta ta ji tsoron halaka, kar a halakar da ita a tattake ta. Wannan yake nuna cewa ashe mutane idan suka zo duniyar tururuwa, unguwar tururuwa, ya kamata kar su bi ta kansu tattake su. Ashe in an take su, su ma suna jin taku. Ballantana mutum ya zo ya sa abin tono ya sassare ya tone wurin, akwai haɗari kuma akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Ku duba hatta cinnaku, jam'in cinnaka, shari'ar musulunci ta kula da hakkinsa ko hakkinsu. To ina ga mai mulkar ɗan adam, ina wanda yake mulkin mutane? Ai kun ga min babi aula shari'a ta kula da hakkin ɗan adam, tunda ku ta kula da hakkin tururuwa, ta kula da hakkin cinnaka da kiyashi da dukkan dangin waɗannan halittu gaba ɗaya. Allah ya ce sai da Suleiman ya zo wato wurin da su tururuwan suke rayuwa, amma kuma a ƙarƙashin mulkinsa ne. To tururuwar da take garinsa ma shi yake mulkanta, tururuwar da take ƙasarsa ma shi yake mulkanta, Annabi Suleiman. Sai wata tururuwa ta yi magana, tana nasiha ala sabilin nusi wa ta'ziri wa tahdhiri min an ra'at Suleiman wa junudahu, saboda ta ga Annabi Suleiman da runduna ta sa. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, ku shiga amakina sukunakum kenan, wurin zaman ku. Wabta'idu an tariqi hadha al-jaysh al-kabir, ku nisanci hanyar wannan babbar runduna. Wattajihu bi anfusikum, ku fuskanta da kawukanku, ku nemi mafaka da maguda, saboda kada Suleiman da rundunar su zo su tattake ku. To, ita bata san cewa Annabi Suleiman yana jin abin da take faɗa ba. To malam, me ya faru?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Fatabassama dahika, sai Allah yayi bayanin abin da Annabi Suleiman ya aikata lokacin da ya gane ko ya fahimci ko ya ji abin da wannan wato halitta na tururuwa ta faɗa, kawai sai ya murmushi sai kama dariya. An ce fatabassama dahikan saboda ai murmushi shine farkon dariya. Duk wanda zai yi dariya ba sai ya dan murmusa ba sannan ya fashe da dariya. To shi yasa aka ce fatabassama dahika, kawai sai ya murmushi sai yayi dariya min qauliha, daga maganan wannan tururuwa. Ai fa sami'a qaulaha as-sabiqu fahtazzat nafsuhu, ransa ya karkadu. Wa tabassama dahikan min qauliha, yana mai murmushi yana dariya cewa wai ana cewa wai shi zai zo ya take tururuwa, wai bai sani ba. Kuma abin da ya bashi dariya wato basirar ita wannan tururuwa. A ce tururuwa ko cinnaka tana da hankalin da in ta ga abin da zai cuce ta tana ƙoƙarin gudu, kai kuma ka zama wawa kana mutum. Tururuwa fa, cinnaka fa, ta ga abin da zai ƙware ta a rayuwa tana ƙoƙarin ta ɓuya. Yanzu ya kamata ɗan adam mai cikakken hankali ya ga abin da zai cuce shi kuma ya tsaya yana kallo? Ai ba daidai ba ne. To shi yasa duk inda ka ga wani abu zai ƙware ka, To kar ka tsaya sai inda ƙarfinka ya ƙare. Kuma duk inda ka ga abin da zai amfane ka, shi ma kar ka yi wasa sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz, hadisin Imamu Muslim. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari, ka yi kwaɗayi na abin da duk zai amfane ka, kar ka gajiya. In dai abu mai amfani ne a wannan duniyar, ka nema. Kar ka ce laula anni fa'altu kaza lakana kaza, fa inna law taftahu amala shaytan. Da na sani, da na yi kaza, da na yi kaza, sai damar ta zo ta wuce, ka zo kana da na sani. Ba a san haka. To shi Annabi Suleiman ya yi dariya ne ba dan komai ba saboda ya ga hankalin ita wannan tururuwa, sai dariya ce, a yau ga tururuwa tana jin tsoron kar a kashe ta. To kaga bai kamata mutum ya zauna a wurin da ake halakar da mutane ba, ko inda zai kai shi ga halaka, ko wurin fitina, ko ya je ya shiga wata harka da za ta iya halakar da shi ko ta jefa cikin matsi a rayuwa. Sannan kuma ya ji daɗin abin da tururuwar ta faɗa a kan rundunarsa, saboda ta yi bayanin cewa su shiga ciki don kada rundunar Suleiman ta halakar da su, ta yi laifi kenan. Amma in ma ta taka su rundunar, to ai bata sani ba ne, amma shi Suleiman ya sani. Kalmar dahik ƙarfafa zance ne na yayi tabassum sannan ya fashe yayi dariya. Sannan Ubangiji yayi bayani akan abin da Annabi Suleiman ya faɗa bayan yayi dariya. Wa qala, ya ce, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, ka kimtsa mun, shine auzi'ni, auzi'ni alhimni. Allah ka kimtsa min yanda zan rinka godewa a raina, in rinka godewa ni'imominka a kaina da ka bani da kuma ka bawa iyayena. Kar ku manta babansa ma annabi ne, kuma gadan annabtan yayi. Dan haka ya ji daɗin ni'imar da Allah ya masa. Yau gashi yana jin zancen tururuwa, shi ya ce bari ya yi wa Allah godiya saboda Allah ya bashi mulki. Ya ce, ya rabbi alhimni almudawamata ala shukurika, Allah ka kimtsa min in dawwama ina gode maka, walimtina'u an juhudi ni'matika, kuma ya Allah ka kimtsa min in hannu daga musanta ni'imar da kai min, wal kaffu an kulli ma yu'addi ila kufrani minnatik, kuma Allah ka ainihin wato sanya ni a wato in kiyaye akan duk abin da zai kai ni in kafirce ni'imarka allati afattaha alayya, wanda ka kwaranyo min, wa ala walidayya, da kuma iyayena gaba ɗaya. Yana godiya ma Allah akan abin da ya bashi. To kuma haka ake so a yi wa Allah godiya akan duk abin da Allah ya bayar. Lafiya ce Ubangiji ya baka, ka gode wa Allah. Dukiya ce Ubangiji ya baka, ka gode wa Allah. Mulki ne, sarauta ne, abinci ne, yalwar arziki ne, buɗi ne, fatahi ne ya baka, ilimi ne. Duk abin da Ubangiji ya baka yana so ka rinka gode masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan kun gode mun sai na ƙara muku. Allah ya yi alƙawari duk wanda yake gode masa akan ni'imar da ya bashi, to Allah ya yi alƙawari, ya yi rantsuwa sai ya ƙara masa bayan, ba ni sunan shi, bayan wannan ni'imar da ya bashi sai ya daɗa ƙara masa wata ni'imar, dan bai zama butul ba, bai zama mai butulci ba. Allah ka bani in gode maka, in yi aiki amalan salihan tardahu, aiki mai kyau salihi na ƙwarai da zaka yarda da shi, wa taqabbalahu minni, zaka karɓa, wa adkhilni, ka shigar da ni ya ilahi ya Ubangiji na, bi rahmatika, da tausayinka, wa ihsanika, da kyautatawarka, fi ibadika salihina, cikin bayinka salihai, alladhina radita anhum wa radu anka, bayinka da ka yarda da su, su ma suka yarda da kai tabaraka wa ta'ala. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan addu'a mai tasiri Allah ya haɗa wa Annabi Suleiman dukkan nau'i na jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma nau'in godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tsammanin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma haka ake so idan Allah ya maka ni'ima ka gode masa, ka ci gaba da tunanin kuma ya ƙara maka wata ni'ima. Sannan surar sai ta ci gaba da hakaito mana abin da ya gudana tsakanin Annabi Suleiman da kuma ainihin wato rundunoninsu da yake tare da su, musamman daga cikin wata halitta ta tsuntsaye shine tsuntsun alhuda-huda. Yanzu za mu karanta abin da Ƙur'ani ya ce dangane da mulkin da Allah ya ba wa Annabi Suleiman akan tsuntsaye. Ya buga misali akan wani tsuntsu guda ɗaya da ake ce da shi tsuntsun alhuda-huda. Na'am, alarama.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ana cikin wannan yanayi sai Annabi Suleiman ya nemi tsuntsun alhuda-huda. Wa tafaqqada at-tayra. Kalmar at-tafaqqudu a larabci shine talabu shay'i wa ma'rifatu ahwali, a nemi abu a san halin da yake ciki. Tafaqqattu waladi, na nemi labarin ɗana, ina son san halin shi, ina neman shi a ina ya je. Tafaqqada alqa'idu junudahu, komanda yana neman rundunoninsa, sojojinsa, ‘yan command ɗinsa, shine tafaqqada. Ai tatallaba ahwalahum liya'rifa hadirahum min ghaibihim, yana bincikan halinsu ya ga waye yake nan waye baya nan. Da haka wa tafaqqada tayra, Annabi Sulaiman ya binciki ainihin wannan tsuntsu. Wannan at-tayr din ismu jins ne li kulli ma yatiru, ana nufin duk abin da yake tashi sama ana ce da shi at-tayr. Shi yasa ake ce da jirgin sama at-ta'ira, tsuntsu at-tayru. Duk wani tsuntsu mai tashi ko me alladhi yatiru ana ce da shi ta'ir ko ta'ira. Da haka a nan abin da ake nufi wato tsuntsun huda-huda yake nema, wanda tsuntsu ne sananne, ba wai duka tsuntsaye nema ba, shi wannan huda-hudan ya nema, ya ce ina yake. Wato mulkin na Annabi Suleiman hatta kai ga wai idan zai yi aike sai ya nemi tsuntsu, ya kira tsuntsu ya aike shi. Kai, Allahu akbar. Kuna jin da yadda ake buga mulki ko? Yace ina yake? Faqala maliya la ara al-hudu huda, yaya banga wannan tsuntsu na alhudu huda ba, ina yake? Wani abu sai mai mulki. Mallazi hala baini wa baina ru'yati alhuda hud, me ya shiga tsakanina ban gan shi wannan tsuntsu? Sai ya tabbatar cewa shin yana nan ne ko dai baya nan, am kana min al-ghaibin, bari dai baya nan tunda ban gan shi ba. Malaman tafsiri suka ce Annabi Sulaiman ya binciki tsuntsun a tsammaninsa tsuntsun yana nan ne. Yana tsammanin tsuntsun yana nan, shi ya ce ina yake, shi yasa ya ce ina yake. To amma wani abu ya hana ya ga tsuntsun. Ya zo amma bai gan shi ba. Ɓuya ya yi? To me yasa bai gan shi ba? Sai ce am kana min al-ghaibina, ko dai baya nan gurin, bai zo fada ba. To.
Kawai sai ransa ya ɓaci, ya ce lau azibannahu azaban shadidan, wallahi sai ne mai azaba, azaba mai tsanani. To malam, in ba mulki da sarauta ba, malam, a ce tsuntsu za a yi mai azaba? To ai kama shi ma wahala ne. To amma shi kiransa zai kuma dole ya zo. La'u'adhibannahu azaban shadidan, wallahi sai ne mai azaba mai tsanani. Au la'azbahannahu, ko zan yanka shi, ya sha wuƙa ya ji shi a tukunya kenan. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko wallahi sai ya zo min da wata hujja mabayyaniya. Wannan bayani ne na hukuncin da Annabi Suleiman ya shirya zai yi wa tsuntsun huda-huda, saboda ya ƙi ya zo fadar mulkin Annabi Suleiman ba tare da ya ɗau izini ba. Kaji malam, ashe daɗin duk wanda ake buƙatar sa ya zo fadan, ko tsuntsu ko ɗan adam ko aljani, to sai fa ya ɗauki izini. To yau ga tsuntsu bai zo ba, ya makara, ko kuma wani abu ya tsare shi, kuma sai an ce sai an azabtar da shi. Wannan yake nuna shugabanka, jagoranka, ya halatta ya ɗau mataki a kanka yayin da ka aikata abin da yake ba daidai ba na laifi, ya ladabtar da kai, ya hukunta ka, saboda yana gaba da kai. Ya ce sai na yi mai azaba yau, azaban yu'limuhu, azabar da za ta yi mai raɗaɗi shi wannan tsuntsu, ko kuma in sa wuƙa in yanke shi tilas, ko ya zo min da hujjar da za ta gamsar da ni akan me yasa bai zo ba. Kai mai karatu, ka kula da wannan aya. Na farko dai annabin Allah ne yake magana, almaliku alhakimu al'adilu, sarki mai mulki, mai hikima, mai adalci, yana cewa zai yi azaba wa tsuntsu idan tsuntsun nan bai kawo mai uzuri ba. Amma idan ya zo da uzuri, to sayafu anhu, zai masa afuwa, kuma wa yatruk iqabahu, bai zai mai azaba ba. Kamar cewa yake ko dai bai kawo hujja ban azabtar da shi, ko in yanka shi, ko kuma ya kawo min hujja. Wannan yake nuna malamai suna cewa babban mutum ya kamata kafin ya yanke hukunci wa na ƙasa da shi, ya nemi hujja, ya nemi bayani. Hakkin ɗan adam ne a tambaye shi me dalilinsa, me hujjarsa, kafin a yi mai hukunci. Shine Alƙur'ani ya hakaito mana shi kuma me ya faru akan tsuntsun huda-huda ɗin. Allah rama mu je.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به، فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Famakasa ghaira ba'id, tsuntsun huda huda ya ɗan zauna ba nesa ba, mana makasal huda huda zamanan ghaira ba'idin min tahdidi Suleiman lahu. Ya ɗan zauna tun lokacin da Annabi Suleiman ya ja kunne ya yi faɗa ɗin nan, in dai bai zo ba sai ya kawo min dalili da hujja, ko na masa kaza masa kaza. To bai daɗe ba, bai kuma yi nisa ba, sun ma'atahu, sai gashi ya dawo fada Annabi Suleiman. Labari ya ji, gaya masa aka yi, ‘yan uwansa tsuntsaye ne suka kira shi, a'a me ya faru ne? Sai gashi dai ya dawo, ya dawo ana neman sa. Ya ce a hattu bi malam tuhitu bihi, na kewayo da ilimin abin da kai baka kewayo da ilimin shi ba. Abin da yake nufi, alimtu ashiya anta lam ta'lamuha, Na san abubuwan da kai anta lam ta'lamha, kai baka san su ba ya annabin Allah. Ku duba tsuntsunan da wayo malam. Me kun ya ba da haƙuri ya ce kaza, sai ya zo da wani abin da zai ɗauki hankalin shi Annabi Suleiman. Yana zuwa sai ya ce, ranka ya daɗe, na fa zo ma da ilimin da baka sani ba, tun da ka neme ni nan baka sani ba, baka ganni ba, to yau na zo da abin da baka sani ba. Mana na zo maka da abubuwa minal mufaja'at, abin da zai maka wato ba aune ka gan shi ko ka ji shi. Me yasa ya gaya masa wannan? Dan ya kwadaitar da Annabi Suleiman ya manta da maganar azabar da zai masa ko kashe shi, ya yi shiru. Kamar Suleiman, Annabi Suleiman zai ce, a me wannan abin da ka zo da shi? Kaga an ɗauki hankalinsa, maimakon ya kama azaba ko kisa, yana tsoron labari bai za ga ya bai. Lalle tsuntsun huda huda yana da wayo. Kuma hakan aka yi malam. Imam Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf ya ce abin da ya faru a nan gurin shine alhamallahu al-huda huda fakafaha Sulaiman bi hadal kalam. Allah ne yayi ilhama wa shi wannan tsuntsu na huda huda, maimakon ya kara ba da haƙuri ko ya faɗi wani uzuri, kawai sai Allah ya mai ilhama, sai ya cewa bari in yi mai abin da zan ɗau hankalinsa. Kai, ai na ma zo ma da wani labari, wani abun mamaki da baka sani ba. Kawai sai ya ɗauki hankalin Annabi Suleiman. Duk da ai Annabi Suleiman yana da falala ta annabta, yana da falala ta hikima, yana falala ta ilimi mai yawan gaske, kuma ya san abubuwa da yawa. Yau ga tsuntsu ya ce masa na zo maka da abin da baka sani ba. Wannan jama'a jarrabawa ne Allah yake iya yi wa mutum komin ilimin shi, komin ɗaukakansa, komin saninsa, zai iya yi wa wani na ƙasa da shi ya san abin da bai sani ba. Yanzu a lokacin Annabi Suleiman yana jin cewa baya shi, kuma shi ne ma annabin zamanin, shi ne yake yin bayanin ilimi. Yau ga tsuntsu, Allah ya ba wa tsuntsu wani ilimin da shi annabin Allah bai sani ba. Shi ne ahattu bima lam tuhitu bihi, na kewayo, na samo maka wani ilimin kai da baka je ka kai gare shi ba. Wannan tambihi ne malamai suke cewa akan cewa anna adana khalqahu wa ad'afahu man ahata ilman bima lam yuhit bihi. Mafi ƙarancin halittun Allah da Annabi Suleiman yake mulka shine tsuntsu. Allah ya sanar da shi wani abin da shi Annabi Suleiman bai sani ba. Yanzu ya kamata wani ya hau kujera ta karatu ko ta ilimi ya yi ta dukan ƙirji ya ce ya san komai kuma ya fi kowa sani? Sani ba. Gaskiya wannan ayar wa'azi ce ga masu ilimi malamai. Kuma shi kansa Annabi Suleiman Allah ya mai wannan jarrabawa ne dan ya ƙanƙan da kansa zuwa ga Allah, ya yadda cewa Allah mai yin abin da ya ga dama ne. Wa ya tasaghara ilaihi ilmuhu, kuma lalle Annabi Suleiman ya mayar da iliminsa ƙarami ne ba mai yawa ba. Kuma wannan zai zamanto wa yakunu lutfan lahu fi tarki al-ijabi alladhi huwa fitnatul ulama. Wannan dalili ne da zai tausasa shi ya daina jiji da kai akan ilimi, kar ya yadda duk da cewa Allah ya bashi ilimi, Allah ya faɗa ya bashi ilimi, to kada ya jiji da kansa kamar yadda jiji da kai da nuna isa yana cikin jarrabawar da Allah ya yi wa wasu malamai min fitnatil ulama, su kuma ta nan Allah ya jarrabe su. In mutum ya sha karatu, ya sha karatu, ya ilimi, sai kaga shi kaɗai yana kumbura kamar zai fashi, musamman idan a garinsu ya ga shi ne number one, to zai yi ta yin abin da ya ga dama in ba a samu tsoron Allah ba, kuma ba a samu karanta tarihin salafus salih magabata na ƙwarai ba. Da haka wajibi ne masu ilimi su yi taka tsantsan.
Wajibi ne malamai su fi kowa jin tsoron Allah, kuma su yadda cewa Allah yana iya bayyana ilimi ta bakin koda wanda yake ƙasan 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 su ne. Kuma babu wani damuwa wallahi don ka karantar da ɗalibi Allah ya bashi matsayin da bai baka ba, ba wata matsala wallahi. Babu. Yanzu akwai sahabban da malam ko sunansu ba a sani ba. Kaga dai karewar falala ya kai sahabi. Shi fa gaba ɗaya ilimin ma auren annabi ya karɓa, directly ya karɓa. Amma wallahi wasu malaman yanzu da suke wannan zamanin sun fi wani sahabin shaharuwa da sanuwa. An fi sanin sunan malamin sama da sanin sahabin annabi. Me a ciki? Haka Allah yake yi. Da yawa akwai sahabban da in an faɗi sunansu ko malami ne sai ji bai taɓa jin sunansu ba, kuma wallahi sahabbai ne. Da haka masu ilimi su kankan da kansu, kuma su sani ɗaukaka Allah ne yake ba da ita ga wanda ya ga dama. Kuma ba sharaɗi ba ne wai wanda ya fi kowa ilimi shi zai fi ɗaukaka, ba haka ba ne. Zai iya yiwa a ba wanda bai fi kowa ilimi ba shi ne fi ɗaukaka kuma. Da yawa yana iya faruwa. Wataƙila wanda ya shahara aka san shi ya yi suna da mutanen birni da na ƙauye da jahili da mai ilimi da babba da yaro da ƙarami duk sun san shi. Amma wallahi akwai wanda suka fi shi ilimi sun dama shi, shi ya sani. To shi wanda Allah ya bashi ilimin mai yawa, to kai ya damu cewa me yasa wani na fi shi ilimi, ya fi ni shahara, ya fi ni kabuli, ya fi ni samun karɓuwa. A'a, ba komai. Ai ita duniya mai karewa ce, gaba ɗayanta ma mutuwa za a yi. Kullu man alaiha fan, ba wanda ma zai dawama, kowa ma sai ya mutu. Gaskiya wannan aya ta nuna cewa lalle Annabi Suleiman shi kansa Allah ya jarabe shi bayan ilimi da ya samu, yau ga wani tsuntsu ya ce masa na zo da abin da baka sani ba, kuma hakan aka yi. Ya ce wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga garin Saba. Ashe baya nan ɗin nan tsuntsun shi huda huda Saba ya tafi. Ya ce na zo maka daga garin Saba binaba. Ana ka ji wani wato wani dacewa. Wa ji'tuka min saba'in binaba'in, min saba'in binaba'in yaqin. Qur'ani kenan. Daga garin Saba da labari na yaƙini na tabbas. Wannan kalmar as-saba sunan wani mutum ne, Saba ɗin. Ana ce da shi Saba Ibnu Yashjub Ibnu Ya'rub Ibnu Qahtan. Saba Ibnu Yashjub Ibnu Ya'rub Ibnu Qahtan sunan mutum ne. Daga baya sai aka mai da wannan Saba ɗin sunan wato wata unguwa ne a mutanen da suke rayuwa, aka sa sunan unguwarsu wannan Saba ɗin, aka ba da sunan babansu sunan unguwar. Ko kuma wasu malamai suka ce Saba ɗin sunan wata ƙabila ne ko wani gari ne a Yaman. Saba ɗin wani gari ne a Yaman. Tsakaninsa da Sana'a tafiyar dare uku ne, kwana uku ne. Kenan na zo maka daga garin Saba a Yaman binaba'in yaqin. Kenan yanzu za mu gane ita na Bilkisu, basarakiya Bilkisu, tana mulki ne a ƙasar Yaman a garin Saba, wanda wannan Saba ɗin kun ji asalinsa sunan wani ne, sai aka maida sunan unguwarsa ko sunan ƙabilarsa ya zama Saba ɗin. Ita kuma Bilkisu gadan mulkin ta yi daga babanta, wanda za mu karanta ƙissarta. To, wasu malamai sun karanta wannan lafazi da tanwini, min saba'in bi naba'in yaqinin, kamar sunan wani mutum ne kenan. Wasu kuma sun karanta shi bi ghairi tanwin, saboda mamnun ne min sarfi lil alamiyyati wat tanis kenan. Huda huda sai ya fara magana wa Annabi Suleiman.
Da harshe mai sauƙi da kuma bayanin uzurinsa da ba a gan shi a fadar mulkin Sulaimana ba. Dan na zo maka, ya ce masa, na zo maka da labari ne, na tafi na zo maka labarin da baka da shi. Kaga ya riga ya ba da uzuri, maganar yanka kam huda huda ya kuɓuta ai. Allah ya taimake shi bai shiga tukunya ba. Kuma na zo maka min jihati kabilati Saba bi naba'in azimin khatir, labari mai girma mai hadari na zo maka da shi. Yaqin, ana mutayaqqinun bihi min sidqihi, ina da yaqini ya Suleiman, na tabbatar da gaskiyar zancen nan, ni kam na je na gano wani abu. A'a jama'a, ashe tsuntsaye suna iya ganin abubuwan da ake yi kenan a gari. Tsuntsu yana yawo, magana ne kawai baya yi, amma zai wuce ta nan ya gamu muna ta abin nan, wataƙila ya je ya ga ƴan uwansa ya ce yawan mutanen nan karatu suke da daddare a wurin nan, amma ba zai yi magana ba mu ji, saboda ba irin jinsin mu ba ne, ba irin yaren mu ba ne, ba harshe mu ɗaya ba da shi. To, Annabi Suleiman dai fushin da yayi, bacin ran da yayi, damuwan da yayi, sai kuma ya ajiye makamansa. Yau gashi zai karɓi labari, zai karɓi ilimi daga hannun tsuntsu. Allah rama me ya ce?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Huda huda ya fara bayani. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Ranka daɗe, na je garin Saba, na samu wata mace, imra'atan, wata mace, tamlikuhum, ita ce take mulkansu. Kamar ya ce, yallaɓai, kana buga mulki a nan, kana sarauta, ga wani gari a ƙasar Yaman, Saba, mace ce basarakiyar take mulka mutane malam. Wannan imra'a ɗin ana nufin Bilqis ne, bintu Shirahil ibn Malik ibn Rayyan, wanda ta gaji mulki daga babanta. Ubanta ne ya mutu ta hau kujera. A wancan lokacin suna ba wa mata mulki. Ita take zama a fada, a zo a ta gaishe ta. Na je na samu 'yan ƙabilar Saba, mace ce ma take mulkansu, wata tasarrafu fi umurihim, kuma ita take tasarrufi a cikin al'amuransu, duna an ya'tarida alaiha mu'tarid, babu wani wanda yake challenging ɗinta, ba wanda ya isa ya mata magana, ita kaɗai take mulkan mutane, kuma ba wanda yake jayayya da ita. Wa utiyat min kulli shay, ranka ya daɗe, an ba ta komai. Kai, hulda hudan nan ya iya ba da jawabi. An ba ta komai. Wannan ma'tufun ne alama qablahu, abin da yake nufi wa bayna yadayha jami'ul ashiya allati tahtajuha litasrifi shu'uni mamlakatiha. A gabanta komai tana da shi da za ta iya sarrafa ƙasar ta gaba ɗaya da mulki da za ta yi, wal muhafazati ala quwwatiha wa istiqrariha. Tana da sojoji, tana da kayan fada, tana da kayan yaƙi, duk abin da za ta kare ƙasar ta, ya kai annabin Allah, wannan mata fa tana da shi. To ba ma wannan ba, ni kam na hango walaha arshun azim, tana da wani babban gado mai girman gaske. Sarir shine arsh, sarirun mulkin kenan, fakhm, dakhm, zabgege, ƙato, rusheshe, wanda yake nuna cewa kai, matan nan tana da kuɗi, akwai mulki, akwai kuɗi. Yace gadanta ban taɓa ganin gadon mulki irin nata ba. Kawai dai bai iya buɗe baki ya ce ya fi na Annabi Suleiman ɗin ba. A to ya isa. Ai in kana gaban manya, ai duk bayanin da za ka yi ka bi a hankali. Tab. Ai in ka zo gaban basarake ko gaban babban mutum kana faɗan girman wani, ai in ka faɗa girman to ka yi ƙoƙari fa kar fa ka tsallake na gaban naka. Ce ranka daɗe, ai naku ne kaɗai ya fi nasu. Ko ka buga bayani kai shiru, Annabi Suleiman yau gashi yayi shiru yana saurara tsuntsu. Jama'a, wannan kun san me yake nuna muku? Duk inda mutum ya kai da mulki da sarauta fa, dole sai ya saurari wani wata rana. Ka yadda da wannan ka huta. Me yasa yau shugabanni suke sanya shamaki, ba sa sauraron talaka? Kai ba a iya yi ma magana, kai ba a baka shawara, yallaɓai, ba a tinkarar inda kake, yallaɓai. Ko me aka gano ba a isa ya maka magana ba, yallaɓai. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi mulki ko sarauta ko ya bashi wata dama, fahtajaba, ya sanya hijabi da shamaki tsakaninsa da talakawan shi, ya ƙi bari su zo wajensa ya saurari kukansu da bayaninsu, ya ce sai Allah ya sanya shamaki da tsakaninsa da shi ranar tashin kiyama. Ka nutsu, ka zauna ka rinka sauraron mutane. Shi yasa da yawan masu mulkinmu zaka ga suna ta yin shirme akan wasu abubuwa saboda ba su da true information na haƙiƙanin abin da al'ummar suke rayuwa a ciki. ‘Yan barandansu, ‘yan nema a wajensu su suke ba su labarin ƙarya. Wallahu alama, wani ya ce wasu ma jaridu ma nasu ake buga musu na daban, a ba su kawai su je su ta karantawa, wanda ba haka abin yake faruwa ba. Kuma ku gane wannan fa, ko limami ne a masallaci, in dai zama zai yi, ‘yan kusa da shi su suke kewaye suke kawo mai labarin mabiya mamu. Wallahi wata ran zai zo ya ba da labarin da za a yi mai dariya, ko a ce wannan bai ma san me yake faruwa a masallacin nan ba. Kuma duk inda babban mutum yake, wallahi malam, akwai wanda suke kewaye da shi, da na kirki da na banza, wazirai kenan. Ko liman ne, na gaya muku, ya rinka tashi wata rana ya je yana hira da masu sharan masallaci, za ka samu labari na haƙiƙa. Ka faki ido wata ran ka je ka zauna da mai gadi, ka sai muku rake da kai da shi, yana sha kana sha, kuna hira, kana dukan cikinsa, zai baka labarin me yake faruwa, wa yake maka ɗauke ɗauke a masallaci. Wallahi wannan fa matsala ce babban, ina gaya muku. Ko malami ne na addini, idan ya kai ya girman da baya sauraron na ƙasa da shi, ba isa a je wajen shi ba. Daka labarin da kawai 'yan kusa da shi suka kawo masa shi zai aiki, ya zo ya ta faɗa da mutane bai sani ba, a haɗa shi faɗa da shi da masoyinsa, kuma a haɗa shi gaba da masoyinsa, ko kuma a sa shi ya so maƙiyinsa a dole. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma ɗabi'ar rayuwar haka take. Duk wanda ya samu girma, ya samu matsayi, in ba fa yayi da gaske ba, billahi azimu, wallahi na kusa da shi ba za su iya kusantarsa su ba shi labari su gaya mai, ba zai san meye haƙiƙanin abin da yake faruwa ba. Zai zo ya ta abubuwa ne ana ganin sa kawai ba yana cin abin da ba daidai ba. Da haka yana cikin siyasa, yana cikin hikima, ka rinka tuntuɓan hatta na ƙasa ƙasa. Kada kurin da an kama labari, ai wani ne kaza, ai abin da ya faru ma kaza ne, ai a wurin nan ma ranka daidai aka muka Allah, ai kaza ma ake yi. Kawai ka hau ka zo ka riƙe loudspeaker ka je kai ta magana, alhali kuma abin da aka faɗa ba haka ba ne, ƙarya aka yi maka. Wajibi ne mu kula da wannan fa, mu lura fa. Ha, yanzu Annabi Sulaiman ai akwai manyan mutane a kusa da shi, akwai yan fadawa a kusa da shi, akwai kaza, akwai kaza a kusa da shi. Amma yau ga annabin Allah ya yi tagumi, ya yi shiru, yana sauraron tsuntsu yana ba shi labari. Ya ce to gashi na same ta tana da babban gado na mulki, arshun azimun. Idan ka kwatanta irin masu mulki irinta a duniya, to nata gaskiya babba ne. Me ya faru, malam?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Haka dai.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Huda huda ya ci gaba da ba da labari, har yanzu ba Annabi Sulaiman bai yi magana ba, yana shiru. Wajadtuha, na same ta, ita Bilqisu, wa qaumaha, da mutanenta, Allah sarki, yasjuduna lishamsi min dunillah.
In sun tashi bauta rana suke sujada, ashe ba musulmi ba ne. Kaga tsuntsu ya yiwo da'awa, tsuntsu ya gano, ya ce da idona na ga Bilkisu tana sujjada da mutanenta, tana yi wa rana sujjada, kai kuma ga kanan kana ta kira akan tauhidi. Aiki ya same ka, ranka ya daɗe. Tab! Ai wannan magana ai ta girgira Annabi Sulaiman ai. Yawwa, yanzu kukan kun manta ya labarin yanka kam? Ina labarin yanka? Babu. Ina labarin azaba? Babu. Dan haka da sun gigita ka za su batar da kai, ka ce ku saurara yallaɓai, ina da jawabi ba. Kai kanka yallaɓai akwai wanda suke neman ka za su kashe ka. Sai ce me kace ma? Ka loda shi tukunna. Ya ce na same ta da ita da mutanenta suna yi wa rana sujjada ba Allah ba. Abin da ya fi damuna, abin da ya fi ɗaukan hankalina a cikin sha'anin wannan mata Bilkisu, ga ta da mutanenta gaba ɗaya, ga mulki, ga sarauta, ga abin duniya, ga babban gado, amma ba sa bauta wa Allah. Ya abuduna shams allati hiya min makhluqatillah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Huda huda fa ya miƙe har da ƙarin bayani. Yace shaytan ya zayyana musu ayyukansu. Ashe huda hudan nan mai tauhidi ne, ashe tsuntsun huda hudan nan mai ilimi ne. Yace matan nan shaytan ya ƙayata mata aikinta da ita da mutanenta. Menene ƙayata mata aiki mummuna? Bautar rana da take yi. Bama yushbihuha min alwani al-kufri wal fusuq an amrillah. Fasaddahum an sabil. Shaytan ya toshe su, shine sadda. Shaytan ya toshe su, ya hana su bin as-sabilul haqq, hanyar gaskiya. Fahum la yahtadun, su saboda haka ba shiryayyu ba ne, ba shirya ba ila ibadati llahi, zuwa ga bautar Allah, alladhi la ma'budu bi haqqin siwa, wanda babu wani abun bautawa da cancanta in ba shi ba. To kaji me ya ce? Allah ya sudu
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allah ya sudu, shedan nan ya hana su shirya, shedan ya hana shirya ta yadda ba sa yin sujjada ko ba za su yi sujjada ga Allah alladhi yukhrijul khaba, wanda yake fitar da abin da yake boyayye, shine al-khaba. Duk abin da yake ɓoye ba a san shi ba, ɓoye ba a gan shi ba, a cikin duhu ko a cikin ƙasa ko a cikin menene, shine al-khaba. Allah shine wanda yake yukhrijul khaba bis samawati wal ard, ya fitar da abin da yake boyayye a cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Shaiɗan ya hana su su bauta wa Allahn da yake da ikon yin wannan, amma suna bautar rana. Yanzu Allah da a kiyama zai zo yuzhiru shay'al makhbu'a, shine zai bayyana duk abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai, har a cikin zukata, zuciyar mutane Allah zai fasa ya buɗe. Yawma tubula sara'ir alimun bi zati sudur. A ƙi bauta masa, Allah ya zudu lillah, ya ɓatar da su ne li Allah ya sujudu lillahi kenan. Wannan lam ɗin lamu ta'lil ake ce da ita, muta'alliqun ne bi saddihim ko kuma bi zayyana. Fa saddahum, ya toshe ya hana su anis sabili, su bi hanya wacce take ta daidai, suka zo suka bi hanya wacce take ta barna, suka bar bautar Allah da yake khurjul khaba fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allah da ya san abin da kuke boyewa kuma Allah ya san abin da kuke bayyanawa. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum li'alla yasjudu lillah. Shaytan ya zayyana musu aikin su saboda kar su yi sujada wa Allah alladhi ya'lamu al-makhbu'a, Wanda ya san boyayyen abu, wal mastur fi samawati wal ard, wa ya'lamu ma tukhfuna min asrar. Kuma Allah shine ya san abin da kuke boyewa na sirri duka. Duk abin da ka ɓoye a zuciyarka yanzu ɗin nan, ba wani abu ka kulle ba, to Allah ya fi ka sanin menene. Wa ma tu'linuna min aqwal, duk abin da kuka bayyana na zantuntuka Allah ya sani. Babu wani abin da Allah bai sani ba. Wannan aya malamai suka ce wa'alam anna tahqiqa anna ayatan naml hadhihi, zance tabbatacce wannan aya ta naml da Allah ya karanta mana wuri ne na sujjada ga dukkan waɗannan kira'o'i da ake karantawa. Kira'ar Kisa'i akwai al'amur bis sujudi a ciki, kira'ar jumhur kuma akwai zargin ƙin yin sujjada, da haka ana yin sujjada a nan gurin. Aya ta ƙarshe mai Allah ya ce, malam?
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Me ta ce?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.